Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Tauraron Mako. Shiri ne da mukan gayyato jarumai a masana'antar Kannywood ko kuma wanda suke ba da gudunmawa a fannin waƙa, fannoni daban-daban. Da zama mu tattauna da su game da al'amuran da ya shafi wannan masana'anta tasu. To a yau dai ba tare da ɓata lokaci ba, muna karɓar baƙuncin wani shahararren mawaƙi a nan jihar Kano inda zai bayyana sunan shi da kansa, sannan ya gabatar da kansa kusan da wa kuke tare a yau. To baƙonmu, sai kai sallama da masu kallon ka gabatar da kanka.
Jama'a, assalamu alaikum. Da farko sunana Sarfilu Umar Zarewa, wanda aka fi sani da ɗan Hausa ko kuma in ce Sufin Zamani.
Na'am.
Duk da ya ce katafare ya ce ko gagarumi ne, shahararre ya ce.
Shahararre na ce. Eh, ai fata muke.
To dai, to Allah ya kai yaro matsayin babba.
Amin, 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 amin.
Yauwa, to na gode ƙwarai da gaske.
To Sarfilu, kasancewa ga ka yau ka shigo a cikin shirin na zauren tauraronmu na mako.
Eh, eh,
Ban san tsawon wane shekaru ka kai ba kana ba da gudunmawa a wannan fanni na waƙa.
gaskiya.
Misali.
To aƙalla ba a kasara ba yanzu zan kai shekara 13 da fara harkar wannan waƙa kenan.
To ai ka ga kenan kai ba shahararre ne kenan. Wanda ya kai shekara 13 ai ya shahara a
A'a, a'a, to shahara daban kuma daɗewa kana yi daban.
Eh, daɗewa daban. Gaskiya ne.
Akwai abin da za ka ga yanzun nan mutum sai ga wani ya yi shekaru Annabi Nuhu yana wata harkar ba a san shi ba. Wani kuma yau ya fara gobe jibi a san shi.
Gaskiya ne.
To ka ga wanda ya shahara daban kuma wanda ya daɗe yana yi daban.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
To ban san irin tunda aka fara wannan waƙa misali.
Mm.
Ka san shi waƙa abu ne mai faɗi a masana'antar ita kanta.
Gaskiya ne. Mm.
Waƙoƙi kala-kala ne akan yi. Kai ban san wane fanni ka zaɓa ba a waƙa. Misali kai ka fi mai da hankali ne akan waƙan siyasa ko kuma a'a, zamantakewa ko kuma faɗakarwa ko kuma dai na yabo haka.
Eh, gaskiya.
Kai ina ka fi mai da hankali? Misali waƙoƙinka me ka fi mai da hankali a kai?
To, ka ga kamar yadda ake magana in ka ɗauki mawaƙan gargajiya su gida huɗu suka kasu. Wasu suka ce akwai mawaƙan sarauta, akwai mawaƙan gambara haka na barkwanci, akwai na mawaƙa na masu kuɗi.
Mm. Eh, gambara tabbas. Eh, gaskiya ne.
So amma mu kuma idan ka ɗauka namu kamar yadda ka faɗa akwai ɓangaren mawaƙan yabo.
Eh, tabbas.
Akwai wanda su ba su waƙoƙin yabon amma duk wata waƙa ta faɗakarwa suna rubuta ta.
Suna gaskiya ne.
Akwai kuma wanda kawai waƙar soyayya suka sa a gaba.
Gaskiya ne.
Akwai wanda kuma waƙar irin ta siyasa suka sa a gaba. Akwai kuma wanda duka kowacce suna yi.
Tabbas.
To alhamdulillah ni dai zan iya cewa kusan ina cikin kowanne ɓangare. Ina taɓa ta siyasar, ina taɓa ta aure, ina taɓa ta soyayyar, ina taɓa yabon, sannan kuma faɗakarwar ma ina yi.
Kai, eh,
Abin da ya shafi al'adu da harshen Hausa duk ina gudanar da irin wannan.
gaskiya. To kenan kai taɓa komai kai ka mamaye komai a harkar kenan.
A'a, ba haka ba ne. Abin da na ɗauka shine abin
To amma ban ji ka taɓo irin ɓangaren waƙoƙi na fina-finai ba, shi ba ka yi?
ai in aka ce waƙoƙin soyayya to kawai su zuba su a can.
Eh, to na zuba su.
Kuma misali a magana ta wannan
Ai ka san soyayya maybe ai aka yi na bukukuwa, wani bikin ai waƙar soyayya ake.
to,
Amma ba lallai ba ne a ce an sa shi a fim ko kuma a wani abu haka.
amma kusan kai tsaye dai magana shine idan ka ce waƙar soyayya ko abin da yake tafiya za a ce waƙoƙin fina-finan Hausa na soyayya.
Gaskiya ne.
Yauwa, to akwai lokaci akwai wanda za ka ga waƙoƙinsu kana maganar wane za a ce ai wane waƙar soyayya yake.
Mm.
Kana kiran wane za a ce maka ai waƙar siyasa yake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kana kiran wani mawaƙin sai a ce ai shi kuma wannan ya haɗa kowane ɓangare.
Na gane, na gane.
Misali yanzu ba wannan ba, misali in ka ɗauki kamar Rarara, ka ga Dauda Kahutu, ka ga waƙar siyasa kawai yake.
Eh, na ji. Gaskiya ne. Amma nan aka fi sanin shi dama.
Idan ka ɗauki misali yauwa Naziru Sarkin Waƙa, ka ga misali waƙar sarauta kawai yake.
Mm.
Idan ka ɗauki Aminu Ala ya haɗa kowane ɓangare domin shi da na faɗakarwa ma ya faru.
To Sarfilu, ban sani ba, a kasancewa yanda ka daɗe a ita wannan masana'antar ta waƙoƙi zuwa yanzu.
Mm. Mm. Eh.
Kana da ƙiyasin waƙoƙi nawa ka kai tun daga lokacin da ka fara tsawon shekara 13 da ka ce?
To, daga lokacin da na fara waƙa kawo yanzu waƙoƙina ba su da yawa.
Mm. Na'am.
138.
A'a to ai da na ce shahararre ne, ka zama shahararre. Wanda ya waƙa 130.
A'a ya, to ai ɗari da talatin ba shi.
To a kundi guda ko kuma ya?
Ah, gaskiya har yanzu ban kai ga yin album ba.
Misali album ake cewa ko? Album guda nawa ka ko baka eh. Na'am.
Dalili ka san akwai wani mawaƙin gargajiya da yake cewa komai za ka yi ka rinƙa jiran lokaci. In ba a jiran lokaci akwai wahala can gaba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To yanzu misali akwai mawaƙan da za ka yi waƙa ba a riga an san ka ba. To idan ka yi album ɗin bi ma'ana in ka yi kundin ka tattara ɗin sai ga ƙarshe asara za ka tashi da ita.
Eh. Mm.
Bana manta wani mawaƙi da yake cewa ya yi album ɗinsa ya kashe a kuɗin da ya kashe kashi 8 bai dawo ciki ba, kashi 2 kai bai dawo ba daga cikin kashi 10.
Na'am. Eh.
To wani lokacin ka yi haƙuri zuwa dama Allah ya sa ka duniya ta fara saninka.
Mm.
To shine lokacin da ka tallata abinka, ba ka tallata ba ma za a fara nema. Amma in ba a san ka ba, ba ka riga ka fito ka yi shurar da aka san ka ba, to ko ka yi abin zai iya zama kamar zuwa biki da miji.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh,
To ban sani ba a Sarfilu, kasancewar ka a cikin wannan masana'anta, duba da ita wannan harka ce da akan yi ta ne daga lokaci zuwa lokaci.
eh, gaskiya ne.
Shin ita wannan waƙan dama can da ita ka dogara, ita ka sa a gaba kake tsaye da kanka, ban sani ko kana da iyali kuma wani abu haka, da ita wannan waƙan ka dogara?
To gaskiya abin da kowa yake magana ke nan wani lokacin a ce wasu suna cewa waƙa ba sana'a ba ce, wasu kuma wani kuma an ce wai waƙa kake yi ko kuma a ce a ba wata sana'ar da kake sai waƙa.
Eh, eh,
To duk wanne ya ce maka waƙa ba sana'a ba ce, to ko yauwa ko ka ce ya jahilci sana'ar ko ka ba shi lambar yabo a gidan gizo.
ya jahilci sana'ar. Mm.
To me ake kira da sana'a ne? Duk wani motsi da za ka yi ka samu kuɗi, ka rufa wa kanka asiri, har a zo ka taimaki wasu, ka te
Ka samu kuɗi tabbas. Amma motsi, duk motsin da kai ka samu kuɗi banda sata ko?
misali ai tun da muka ce duk wani motsi, dama ai ba a magana abu mara kyau.
Eh. To, eh gaskiya ne.
Mun shigo ne a ɓangaren abubuwa masu kyau. Za misali ka
To a saboda ai wani kar ya ji ka ce duk wani motsi ya ɗauka har da wancan ɓangaren.
eh,
Ka ga yadda kai fashin baƙi, ka ga yanzu ai an gane inda aka dosa.
to shikenan banda sata, banda wasu abubuwa na tare hanya da ake marasa kyau da su irin waɗannan abubuwa.
Yauwa. Eh.
To bi ma'ana shine abin da na yarda da shi, waƙa sana'a ce, gagara gagarumar sana'a ma kuwa.
Gaskiya ne.
Yauwa, sannan na farko tana da abubuwa da ta ƙunsa kala kala.
Mm.
Na farko akwai sana'ar da in kana yi kawai kuɗi kake samu. Amma a cikinta in dai ka bi ta hanyar mutuncin ana samun mutunci, ka samu jama'a, ka samu kuɗin.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Akwai wanda ake bashi gida da waƙa, a bashi mota da waƙa, mace ma a bashi.
Gaskiya.
Mawaƙan da idan ka ɗauki mawaƙan gargajiya, za ga rigunan da suke sawa mutumin gari bai isa ya sa su ba.
Gaskiya.
Saboda rigar da sarki ya cire ita yake ba su, duk za a gansu da kayansu sun sha aiki da kuma rawani da komai.
Tabbas.
Wannan mutumin gari bai isa ya sayi wannan kayan ba, duk sarki aka yi mai waƙa sai a ɗauko wasu ta sanadiyyar wannan waƙar.
Amma ta sanadiyan wannan waƙan ka samu wannan. Mm.
Sannan za ka kai wani matsayi da za ga wanne baka isa ka je gurin shi ba.
Mm.
Sai yau ka ga shi yake zuwa gurinka ma ba kai kake zuwa gurin shi ba. Wanda kai kake neman alaƙa da shi sai ga shi yake neman alaƙa da kai.
To Sarfilu, shi ita wannan masana'anta taku akwai ƙalubale da misali ban dai sani ba tunda bana ciki, amma nakan ga kaman hakan kan iya faruwa.
Mm. Eh.
Akwai misali na ƙasa mawaƙa ba manyan da suka shahara ba su suka ɗago da matasan ba wanda suke tasowa a waƙa.
Eh. Mm. Eh. Eh. To.
Shin ka fuskanci wannan matsalar?
To, na farko dai ni abin da zan iya cewa ma dai kamar ni zan ce ni soja ne malamin kaina. Tunda ko yauwa kowane mawaƙi za ka ga kusan akwai dalilin ko in ce yana da ubangida ko wani abu makamancin haka.
To kai zaman kanka kake kenan. Yana da ubangida haka. Eh.
To amma magana ta gaskiya ni ko in ce mun baro kari tun tubani.
Tabbas. Eh.
Abin da ya kamata a tun farko ya kamata in faɗi wannan cewar dalilin ma shigowa ta harkar sana'ar waƙa, akwai unguwarmu nan da muke zaune a nan Zoo Road kenan, Tudun Maliki.
Mm. Mm, na'am.
To, 'yar gidanmu da take akwai wata yarinya a gidanmu ana ce mata Ikram.
Mm.
To maƙocin gidan namu sai yake son ta da aure.
Mm. Mm.
To a wannan lokacin waƙata ta farko ban yi ta ba. Sai na zo na same shi, sai na ji karin waƙa ya faɗo min haka, sai na je na fara rubuta daga baiti ɗaya zuwa baiti biyu har sai da na kai baiti biyar.
Mm.
Sai na kira shi nake cewa Zahraddeen, na rubuta muku waƙa ta aure.
Mm.
Yace to babu komai, shi ko ya yi alƙawari in dai aka rubuta wani, na gama rubuta wani waƙa zai yi, saboda ka san saurayi in ya samu budurwa duk abin da ka ce mai to zai ƙoƙari a yi yauwa.
Duk dai abin da zai yi dai ya gyara soyayyarsa, eh.
To a wannan lokacin waƙar ta farko ita ce Zaharaddini yana ƙaunar Ikiram Iki, Ikiram Iki tana ƙaunar Zaharaddini da aure.
Gaskiya ne.
To muna na tafi har na yi baiti biyar a waccan waƙar. Kawai kuma sai sabon kari ya faɗo masa, sai na ce mai ai wannan na samu wanne yafi wannan daɗi, ba wannan za a yi ba. Sai ya ce a yi.
Mm.
Da muka rubuta saura wata 3 bikin, sai ya kira ni yake cewa akwai wani abokin shi Musaddiq.
Mm.
To shi kuma yana da aboki Habibu Lafazi.
Na'am.
Me shi Habibu Lafazi makaɗi ne, don haka Musaddiq ɗin zai nema sai a kai ni studio sai mu je a yi waƙa.
Tabbas.
Muka tafi ranar muka je ya biya kuɗin aka yi komai, aka kira Habibu Lafazi aka ce ai ga wannan sabon mawaƙi ne, wannan ita ce waƙarsa ta farko.
Mm.
Ya ce ikon Allah za a sha aiki kenan.
Na'am.
Saboda irin wai in kai sabon mawaƙi ne in ka zo wajen bin kiɗa da sauran abubuwa.
Mm.
Na ba da karin waƙa aka yi kiɗa.
Tun da na fara waƙa ban tsaya ba sai da na gama, shine sai suka riƙa mamaki. Ya amma ko anya wannan waƙarsa ce ta farko?
Eh, kuwa sun yi mamaki kenan kasancewar yadda ka ɗauko waƙa.
Yauwa.
To Sarfilu, ban katse ka ba, bara mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Eh. To masha Allah.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shiri ne na da taurarin mako inda muke tattauna da Sarfilu. Kun ji yadda ya jero ya kawo bayanai game da yadda ya fara waƙa da kuma irin abubuwan da ya irin karin waƙan da yake yi. Har kun ji ma ɗan baiti da ya karo mana da ya rera mana a cikin waƙan nashi da ya fara yi. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake sakawa a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A Sarfilu, idan na dawo gare ka, kasancewar kowane sana'a da mutum yake yi ko kuma harkoki da mutum yake ko kasuwanci yake, akwai irin abubuwa da nasarori da za a ce mutum ya samu a ciki. Kai ban sani ba, tun daga fara wannan waƙa taka, wani irin nasarori za ka gaya mana ka samu a cikin ita wannan masana'anta ta wannan waƙa?
Gaskiya ne. To, alhamdulillah, kusan zan iya cewa idan har kana sana'a za ka iya cewa wasu abubuwan kusan gaba ɗaya za ka kalle su a matsayin nasara.
Gaskiya ne.
Na farko, ka yi abu ma mutane suke cewa suna so, ko ka yi a ce ya yi, ka ga shi ma nasara ce ta farko kenan.
Shi ma nasara ne.
Duk da dai nasarori akwai abin da ake kalla. Wani ya fi ganin ƙila yauwa, yauwa ya cika aljihunsa ko ya yi kaza ko ya yi makamantan waɗannan.
Irin me ka samu a cikin tun daga a cikin harkar ba, ka hawa babban mota ko ka mallaki wannan babban gida, eh.
Yauwa, to amma dai na farko shine yin abu ka yi lafiya ka gama lafiya, shi ma nasara ce. Ka yi abu duk sanda ka yi a ce na wanda ka yi yanzu ya fi na baya.
Tabbas. Gaskiya ne.
Kuma kullum mutane suke cewa muna son abinka, shi ma nasara ce.
Gaskiya ne.
Sannan daga lokacin da zan iya cewa kuma nasarar ta zo ɗin da muke kalla, akwai bana manta shekarar da muka je muka yi taron makon Hausa, ai ma taron wannan harshen Hausa.
Eh, na'am.
Taron ranar mawaƙan Hausa a jihar Jigawa.
Na gode.
To shine zuwa na na farko. Lokacin muna
To gayyatar ka aka yi ko kuma kawai zuwa ka yi a matsayinka na mawaƙi?
yauwa muna tare da Rabiu Dalle a studiyon sa nan.
Okay, okay.
To sai wannan Aminu Ala suka zo min da cewar gashi za a yi taro ranar mawaƙan Hausa.
Mm.
An yi shekarar farko ban je ba. Suka ce wannan karan in daure in je.
Gaskiya ne.
Suka ce za ka biya 10,000 da kuɗin fam da komai da komai, za a sauke ku a can, kwana 3 za a yi. To a lokacin ma bani da ko sisi. Suka yi dai ta nuna min abin, na ji na ci na gamsu. Ina dawowa gida zan shiga ɗaki na ɗaga hannu na ce ya Allah ga abu ya zo zan yi kuma babu kuɗi, ka kawo. Wallahi kashe gari wata 15,000 ta shigo.
Allah ya kawo mafita kenan.
Kaga 10 ake nema sai 15 ta shigo.
Eh. Kaga har da astara kenan.
Yawwa, ran Juma'a kawai na je na kai kuɗin. Aminu Ala ce a'a yaron nan fa da gaske yake yi. Shikenan aka shirya mana. To sai nake tunanin da wacce waƙa zan ji. Tunda kowanne akwai waƙar da zai yi. Sai na ce to ko taron zan yi wa waƙa.
Mm.
To ina zaune a gida sai nake tunanin bara in duba akwai irin waƙoƙi da ina yawo suke faɗo min kuma nake na haddace abuna a kaina.
Gaskiya ne.
To akwai wata waƙa ta harshen Hausa wacce nake ni ɗan Hausa Bahaushe ne mai kishin harshe na ne harshen Hausa.
Gaskiya ne.
To akwai abokaina a gida haka wani Imran da Khalifa.
Mm.
Sai nake ce musu kun ji kun ji ga abin da ya faru kuma ga waƙa da zan ina yin amshin waƙar nan sai suka ce wallahi kai wannan waƙar. In Allah idan aka yi za a ci nasara.
Eh gaskiya, tunda dama akan taron kuma ake kuma harshen Hausa ne kuma ga waƙa kuma baitin ya tafi akan haka.
Yawwa, taron harshen Hausa to kuma yau ranar mawaƙan Hausa sai aka ce wannan.
Eh.
To tun farko a cikin baitukan waƙar sai da na yi baituka guda 10 nake faɗin muhimmancin harshen Hausa. To sannan sai na ɗauko wasu kuma kalmomi da suke wanne wasali ne kawai ya bambanta su.
Gaskiya ne. Mm.
Dan da abin da na yi niyya da na sa a cikin waƙa shine akwai hadari da akwai haɗari, akwai gishiri, akwai sukari, akwai garari, akwai waye. Amma daga baya kawai sai na canja sai na fara misali akwai mara da akwai mari, akwai ƙara da akwai ƙari, akwai tara da akwai tari, akwai zara da akwai zari, akwai gara da akwai gari, akwai fara da akwai fari.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka har zuwa sai da na gama mai wannan sai kuma na ɗauko akwai turo da akwai toro, akwai tsaro da akwai tsoro, akwai gero da akwai gyauro.
Mm. To yanzu Sarfilu ma iya cewa wannan shine bakandamiyarka kenan.
To akwai abin da za ka kalla a matsayin bakandamiya.
Mm.
Akwai bakandamiyar mutane, akwai kuma kai bakandamiyarka.
Bakandamiyarka. Kai ita ce bakandamiyarka kenan.
To wasu kuma sun fassara cewar a'a bakandamiya shine wacce mutane suka san ka da ita ta sa ka zama wani aka san ka.
Gaskiya ne.
To kaga kamar Alhaji Dr. Mamman Shata kowa ya san shi da bakandamiyarsa.
Eh.
To ni a gurina wannan waƙa kusan ita ce waƙa ta farko da zan ce na yi ba ta soyayya ba, kuma da na je gurin taron alhamdulillah a dukkanin mawaƙan akwai waɗanda suka yi waƙa a farko, bayan su da suka yi suka gama, to bayan dai da na yi tawa kuma ba a kuma magana wani ba gaskiya bayan wannan waƙar tawa.
Mm. Gaskiya ne. To masha Allah Sarfilu, ka ga kenan wannan shine babban nasara kenan da ka samu a wannan taro.
To yawwa, to bayan wannan
To irin ƙalubale ban sani ba ko wannan batun da ka wani akwai ƙalubale da ka fuskanta a harka ta waƙa?
to wani lokacin ƙalubale akan fuskance shi ne daga lokacin da ka fara shura ka zama wani ƙila shine za ka samu wasu matakai, amma lokacin da kake ɗan abinka a ƙasa ƙasa ba wanda ya san ka, kamar yadda wani yake cewa za ku yi ta tafiya da mutane lafiya lafiya, amma ƙila da an ga za ka zama wani abu sai a riƙa jefa ma ƙafa za a taɗiye ka.
Mm. Mm. Ba ka da wani ƙalubale. Eh.
Amma dai kawo yanzu gaskiya alhamdulillah, kuma muna fatan dai in Allah yadda duk da dai dole za a samu nan gaba, amma dai kawo yanzu ba zan iya cewa ga wani ƙalubale da zai zame min a ce na riƙe shi a rai ko ban ji daɗin shi ba.
Mm.
So kuma daga cikin nasarar akwai waƙar da na yi wa Hadiza Gabon wacce ita ma ta bani kyautar abin hawa.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
To kaga shi ma wannan nasara ce.
A gaskiya babban nasara ce.
To sannan kuma kullum a yanzu ina jin a jami'ar Bayero babu wani professor na Hausa da bai san ni ba.
Mm.
A legal ba wani malami na Hausa da bai san ni ba.
Masha Allah.
Sannan ko a taron mawaƙan Hausan da muka yi muka dawo, su manyan professor ne suka tawo suke rungume ni suna yaro Allah ya maka albarka.
Masha Allah.
Ka zo da wani abu da ba a taɓa zuwa da shi ba, gashi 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 gashi.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To a lokacin akwai wani Farin Wata TV.
Mm.
Shugaban gidan ya ce ma zai gayyace ni su bani dama na yi bidiyon waƙar su riƙa sawa a gidan talabijin ɗinsu.
Gaskiya.
To kuma kasancewar abubuwa da suka yawa dai shiru har yanzu ba mu samu wannan ba. Amma dai gaskiya wannan waƙa ita ta nuna min
Kasancewar kenan yanzu baka da bidiyo ko ɗaya kenan na waƙa, sai dai duk gaba ɗaya na sauraro ne?
a duk yanzu kusan na sauraro, duk da dai kwanan nan mun ɗan yi wani guda ɗaya, wata waƙa da nake Allah sarki mai ƙas ka tsare ni da sharrin nas kar da su kai ni ƙasa warwas ba cas ba as rannan na haɗu da 'yan isa eh,
Mm. Gaskiya ne. To duba da yanayin lokaci Sarfilu, ban san me za ka ƙarƙare ba, wani irin albishir za ka yi wa masoyanka Da suke kallon mu a wannan lokaci da ma masoyanka da suke bibiyan ka a dukkanin lokaci.
eh. To, albishir da zan yi wa masoya shine cewar insha Allahu za mu ci gaba da yin waƙoƙi irin waɗanda suke so. Za mu yi duk abin da ke so da suke buƙata ko suke so, matuƙar bai ci karo da shari'a da addini ba.
Gaskiya ne.
Duk abin da muka san ba zai saɓa wa Allah da ma'aiki ba, insha Allahu shi za mu tafi a kai. Kuma Allah da yadda muka faro haka muke fama muke fatan a taya ni da addu'a, a taya mu da addu'a kai.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Sannan 'yan uwanmu mawaƙa, kira na gare su shine duk waƙar da za ka yi to ka tsaya.
Ban tambaye ka ma ba, ya alaƙa kake da mawaƙa?
A tsakaninmu da mawaƙa gaskiya alhamdulillah sosai sosai. Dan ta kai ta kawo akwai manyan mawaƙan da za ka ji ko wani taro za a je wani su mawaƙan sukan iya ma cewa kamar kaga Aminu Ala za a je wani taron wani lokacin yakan gayyata ma ya tura ni ce in je in wakilce shi.
Mm. Gaskiya ne.
Dan ko a nan legal akwai wani taro da za a yi da shi tashi ya gabatar da ni ke cewa ga wannan sunan shi Sarfilu Umar Zarewa, shi ne magajina, shi nake fatan zai gaje ni a nan a Kano.
Mm.
To don haka yanzu in dai a legal ne da magajin Ala ake kira ni.
Masha Allah.
To duk da dai ni ban tafi akan cewar in zama halifan wani ko in zama wani, ni kawai ni ne ni, kama da wane ba ta wani.
Kai ka fito ka zama kai, ka zama kai a gaskiya ne.
To don haka kawai ka zama kai ne kai, kullum kai fatan a zama kai ya fi kai fatan ka zama wani.
Haka yake. To godiya muke Sarfilu Umar Zarewa da ka ba mu dama ka muka tattauna da kai a cikin wannan shirin namu na taurarin mako da ka shigo wannan zaure namu.
To masha Allah. Eh.
To a madadin ka da dukkanin wanda suka taimaka don ganin wannan shiri ya zo gare ku, musamman shugaban shirin Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda suka kula mun da na'ura Ahmad Murtala Ibrahim da Abubakar, ni Ahmad Hassan na shirya wannan shiri na gabatar nake cewa kasance da mu a wani sabon shirin na taurarin mako.